الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 6 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 28 ga watan tara shekara ta 2006 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 66 cikin wannan sura mai albarka, suratul Anfal. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 67. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يسخن في الأرض. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Ubangiji ya ce ma kana li nabiyyin, bai dace ba ga annabi, ma'ana mastaqama li nabiyyin ko ma sahha li nabiyyin, bai inganta ba, bai dace ba ga annabi an yakuna lahu asra, ya zanto akwai ribatattun yaƙi a hannunsa, fursunonin yaƙi a hannunsa cikin kafirai waɗanda suka bijire ma Allah suka bayyana adawarsu ga musulunci, hatta yuskhina fil ard, har sai bayan ya raunana su a ban ƙasa. Ma'ana bai dace ya riƙe waɗansu daga cikin su ba har sai ya raunana su, ya yi musu laga-laga ta yadda waɗanda zai riƙe a hannunsa ya zanto su ne kaɗan. Turiduna arda duniya, yanzu ku kuna son wata riba ta rayuwar duniya, wani kayan alatu na rayuwar duniya. Wallahu yuridul akhirah, Allah kuma yana so muku lahira. Wallahu azizun Hakim. Ubangiji ta'ala shine aziz, wato mabuwayi cikin lamuransa, sannan kuma Hakim mai hikima cikin dukkan abin da ya zartas. Al-imam al-hakim an-naisaburi ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da gare su shi da mahaifinsa. Qala ya ce istashara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil asara. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nemi shawarar sahabbansa dangane da fursunonin yaki da aka kama a yaƙin Badar. Lokacin da yayi haka, wa ya fara neman tambaya? Ya fara neman shawaran Abubakar. Fa qala, sai Abubakar ya ce da shi, qaumuka wa ashiratuka fa khalli sabilahum. Ai mutanenka ne, yan kabilarka ne, yan garinka ne, ƙyale su kawai su yi tafiyar su, tunda dai an ci nasara a wajen yaki, a ƙyale su kuma kowa ya tafi gida. Fastashara Umar, manzo Allah sai nemi shawaran Umar dan Khattab. Fa qala, sai Umar ya ce uqtulhum, manzo Allah kashe su su duka, kar ka bar ɗaya da rai. Qala Abdullah dan Umar ya ce fa fadahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya nemi kowane ɗaya daga cikin su ya fanshi kansa, ma'ana bai karɓi shawaran Umar ta a kashe su ba. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya, ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim. Abin nufi wannan aya ana kafa hujja da ita wajen nuna falalar Umar dan Khattab, thanil khulafa'ir rashidin, wato na biyu cikin khulafa'ir rashidin. Domin ga Abubakar ya ba da shawara, ga Umar ya ba da shawara, nassin Alqur'ani ya sauka ya goyi bayan shawarar Umar dan Khattab. Domin faɗinsa cewa ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra, bai dace ga annabi ba ya kama fursunonin yaƙi da nufin ko ya bautar da su ko su fanshi kansu, bai dace ya hakan ba hatta yuskana fil ard, har sai ya raunana su. Al iskhanu fil ardi bil qatli wal ghalabati wal qahri, ta hanyar kisa, ta hanyar rinjaye, ta hanyar cin galaba a kansu.
To kuma akan ci galaba a kansu ne in an karkashe adadi da dama daga cikin waɗanda suka fi bayyana adawarsu ga musulunci. Wato kenan ayar tana goyon bayan shawarar Umar dan Khattab. To banda ita akwai waɗansu ayoyin da Umar dan Khattab ya ba da shawara kuma suka sauka suka goyi bayan shawararsa. Kamar a wajen aikin haji, bayan an yi dawafi ko aikin haji ko umara, ana yin sallar nafila raka'a biyu ta dawafi da a ko ina. Sai Umar dan Khattab ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me zai hana a rinka yin sallar nafilan nan a bayan maqami Ibrahim? Sai aya ta sauka, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ku riki wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya ɗin nan a matsayin wurin yin sallar nafila raka'a guda biyu bayan an kammala dawafi ko na umara ko na aikin haji. Sannan kuma da ayar hijabi bata sauka ba wadda ta ce a katangance mataye a gida, kar wani bare ya shiga sai dan gidan ko muharramin su, har ya zuwa lokacin da Umar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainab binti Jahsh. Saboda haka sai aka kirawo walima a gidan, mutane suka zo suka taru, suka daɗe, bayan sun ci abinci su tashi su fita, sun ki fita. Annabi kuma yana so ya shigo gidansa wajen iyalinsa, da ya taho sai ya ga taron mutane ana hira, sai ya sake komawa, a sake zama, a sake tahowa, har sai da suka gaji suka tafi. Umar dan Khattab yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai dace kowa riƙa shiga gidanka ba, ya kamata a rinka zaba ana tacewa, wanda ya dace ya shiga gidanka ya shiga, wanda bai dace ba kuma a dakatar da shi a waje. Sai Allah ya saukar da aya ta goyi bayan Umar dan Khattab akan haka. Ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ina, walakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihin وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما. Ma'ana sai wannan ayar ta ce daga yanzu a riƙa katangance mata kar su fita, kada wani ya shiga bare sai mata sun sanya hijabi sun sanya sutura. In har ya zo mai gidan baya nan to yayi magana ta bayan kyaure, ta bayan katanga, assalamu alaikum, su ce wa alaikum assalam, mai gidan yana nan? A'a baya nan, saboda haka ku koma, ma'ana ba sai ka shigo ba kenan. Ina fatan an fahimta. Wato wannan na nuna falalar Umar dan Khattab, tunda yana da muwafaqat a cikin Alqur'ani, ya ba da shawara kuma Alqur'ani ya sauka ya goyi bayan shawararsa. To kaga kenan zai zama tabewa a wurin dan adam ya mayar da Umar dan Khattab a matsayin abin zagin sa ko a matsayin abin la'antarsa. To ballantana kuma ragowar sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ballantana sayyidina Abubakar Siddiq wanda shine khairun nasi illa an yakuna nabiyyan, mafificin mutane gaba ɗaya in ba annabi ba. Ubangiji ta'ala ya ce ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskana fil ard turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim. Laula kitabun min Allah sabaqa, in ba dan littafi ba a wurin Allah sabaka wanda ya riga ya gabata, lamassakum fima akhadhtum azabun azim, da wata azaba mai girma ta shafe ku fima akhadhtum, dangane da fursunonin yaƙin da kuka kama, ko dai waɗanda kuka meshe su bayi ko kuma waɗanda kuka ce su fanshi kansu, da sai wata azaba ta shafe ku ba dan wani littafi da ya riga ya gabata ba. Lafazin kitab a nan yana nufin hukunci, ba dan wani hukunci ba da Allah ya riga ya zartas tun da a sakamakon kama fursunonin nan ba tare da kun kashe su ba, da sai azaba ta shafe ku. To wannan menene hukunci? Waɗansu malamai suka ce abin da Allah ya riga ya hukunta cewa ai dukkan wanda ya je yaƙin Badar babu shi babu azaba, shine kitabun min Allah sabaqa. Wannan littafin ya riga ya gabata tun fil azal, Allah ya kaddara wanda duk ya je yaƙin Badar babu shi babu fushin Allah, babu shi ba azabar Allah. In ba dan haka ba da azaba ta kama ku. To amma kuma ku kun je yaƙin Badar kuna da mane min nuzulil azabi alaikum, mane da zai hana azaba ta sauka akan ku. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da kitabu min Allah sabaqa, Ubangiji ya riga ya yi alƙawarin duk wanda ya abu bisa ga istihadi ko da yayi kuskure ba za a kama shi ba, shine ake nufi kitabu min Allah sabaka, ma'ana hukumu min Allah sabaka. Waɗansu malamai suka ce a'a, al-hukmu a nan al-hukmul qadari, Allah ya riga ya kaddara tun fil azal cewa dukkan waɗanda wato suka je yaƙin Badar ɗin nan, ma'ana kuma suka yi ba da shawara bisa ga ijtihadin nan nasu, to Ubangiji subhanahu wataala ba zai kama su da azaba ba ko da sun yi kuskure. Wani malami daga cikin malaman tafsiri ya ce a'a, kitabu min Allah sabaqa shine ayar da muka karanta a baya da Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ma damar manzo Allah na cikin su, kitabu min Allah sabaqa kenan.
Ma damar su sahabbai yastaghfiruna Allah, kitabu min Allah sabaka kenan. Wannan shi kawai ya hana azaba ta kama su. Amma in ba da haka ba, a sakamakon kama wannan fursunonin yaƙin ba tare da kashe su ba, da sai azaba ta kama su. Ubangiji ya ce fakulu mimma ganimtum halalan tayyiba, ku ci daga abin da kuka samu na ganima halalan, yana a matsayin halal a gare ku kowannan al'umma, wanda kafin ku da ba a halattawa wani bacin ganima, sannan kuma tayyiba daddada, tunda Allah ya yarje. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Ubangiji ta'ala ghafurun mai rahma ne, sannan mai gafara ne, sannan kuma rahimun mai jin kai ne. Allah ya ce
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم. إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Al-Imam al-Hakim an-Naisaburi Abu Abdullah ya rawaito hadisi a cikin littafin sa al-Mustadrak al-Sahihain daga ummuna Aisha, Allah shi ƙara yadda a gare ta, tace lamma ja'at ahlu Makkah fi fida'i asarahum ko usarahum, yayin da mutan Makka suka niko gari daga Makka suka zo Madina wajen Annabi don ƙoƙarin fansar fursunonin yaƙi da aka kama musu a yaƙin Badar. Ba'athat Zainabu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi fida'i Abil As. Sai Zainab yar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta cikinsa, yarsa ce ta cikinsa, ita ma sai ta aiko a zo a fanshi mijinta. Dan gashi ita yar Annabi ce, tana musulmarta, amma kuma mijinta kuma kafiri ne, dan a lokacin ba a hana aure tsakanin musulmi da kafiri ba. Dan ya zo yaƙin Badar kuma an kama shi cikin fursunonin yaki, to kuma sai aka kama shi, ita ma sai ta aiko a zo a fanshi mijinta a wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me ya faru? Wa ba'athat fihi bi qiladatin kanat Khadijatu adkhalatha biha ala Abil As hina bana alaiha. Sai ta aiko da abun wuyanta cewa a bayar a wurin sojojin musulmi don a fanshi mijinta da shi. Kuma wannan abun wuyan tun lokacin da aka ɗaura aurenta na Khadija ta bata lokacin da mijinta zai tare da ita, shi Abul As. Sai aka kawo wannan abun wuya. Falamma ra'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da manzo Allah ya ga abun wuyan yarsa, sai ya tuna masa yar, ya tuna masa da mahaifiyarta, ita ce na Khadija wadda ta bata. Raqqa laha riqqatan shadida, manzo Allah ya ji tausayi, tausayi mai tsanani. Wa qala, ya kalli sahabbai ya ce da su, in ra'aytum an tutliqu laha asiraha wa taruddu alaiha alladhi laha faf'alu. In kuna ganin za ku iya sakan mata fursunan yakinta, ku mayar mata abin wuyanta ba sai kun karɓa ba, to kwa iya yi. Shine fa shugaba zai iya yin doka, zai iya cewa a'a kawai a sake shi, amma sai ya ba sahabbai haka a matsayin shawara. In kuna ganin kwa iya sakan mata mijinta kuma ku mayar mata da aboki abin wuyanta ba tare da kun karɓa ba, shikenan fa fa'alu, ku yi haka babu komai. Qalu, sai sahabbai suka ce na'am ya rasulullah, mun ji za mu yi hakan ya manzon Allah. Wa raddu alaihi alladhi laha, suka mayar mata abin nan da suka karɓa kuma suka sake shi. Qala wa qala al-Abbas, sai Abbas ibn Abdul Muttalib babban annabi shi kuma ya ce ya rasulullah inni kuntu musliman. Ce manzon Allah, ni fa da kaga an kamo ni a fursunan yaki, ni fa musulmi ne a Makka, na yi kalmar shahada, babban sa ne fa, wato dan uwan mahaifin annabi ne. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ce Allahu a'lamu bi islamika, Allah ne ya sani in kai musulmi ne ko in kai ba musulmi ba ne, amma mu dai abin da muka gani an kamo ka a cikin kafirai. Fa in yakun kama taqulu, idan da gaske ne kamar yadda kake faɗa, fallahu yujzika, Allah maɗaukaki zai baka sakamako da gidan aljanna. Amma a yanzu fafdi nafsaka wa ibnai akawayka Nawfal ibn al-Harith Ibn Abdul Muttalib wa Aqil ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Sai kai ƙoƙarin fansar kanka da ƴaƴan dan uwanka, shine Naufal ibn al-Haris da kuma Aqil ibn Abi Talib, wa halifaka, da wanda kuka yarjejene taimakekeniyar juna da shi tun lokacin jahiliya, shine Utba ibn Amr ibn Jahdam. Sai kai ƙoƙarin fanso su da dukiyarka. Na san kana da dukiya, amma maganar ka ce ka musulunta, to wannan idan har ka musulunta da gaske Allah zai baka lada a aljanna, amma a ganin ido an kamo ka cikin kafirai. Fanshi kanka, kana da kuɗi, na san kana da kuɗi. Annabi ce da shi haka. Faqala, sai Abbas ya ce, ma za indi ya Rasulullah? Sai haba manzo Allah, me gare ni? Bana da kokobo fa, talaka ne ni, bana da komai. Qala, sai manzo Allah ce, fa aina al-malu allazi dafanta anta wa Ummul Fadli? Ina wannan kuɗin da ka ɓoye, ka haƙa rami ka zuba kai da Ummul Fadli? Fa qulta laha, ka ce da ita lokacin da zaka fito yaƙin Badar, in usibtu, in an kashe ni a wajen wannan yaki, fa hadha al-malu li bani al-Fadli wa Abdullahi wa Qutham. Wannan kuɗin ki warewa Ibn al-Fadl da kuma Abdullahi da Qutham, dukiyarsu ce. Ce ina wannan kuɗin da ka ɓoye kuma ka faɗa haka lokacin da ka ɓoye su? Ka duba fa tsakanin Makka da Madina, ko manzon Allah baya wajen lokacin da ya je ya ɓoye kuɗin, daga shi sai wannan matar Ummul Fadl. Fakala, sai Abbas ya kalli manzon Allah ya ce, wallahi ya Rasulullah, inni ashhadu annaka Rasulullah. Lalle yanzu na ce da kai manzon Allah ne. Inna hadha la shay'un ma alimahu ahadun ghairi wa ghairu Ummul Fadl. Wannan na ɓoye kuɗi ba wanda ya sani a duniya daga ne sai Ummul Fadl. Sai kai yanzu da ka faɗa, lallai wannan ya tabbata kai manzon Allah ne. Saboda haka sai ce a je a ɗauki wannan dukiyar a zo a fanshe shi da ita. Fa fadal Abbas nafsahu wa bunai akhawaihi wa halifahu. Tunda akwai kuɗi da ya ɓoye ya ce babu, kaga yanzu manzon Allah ya tabbatar masa. A gani, nabiyyun bi ghairi alwahyi la yatasarrafu. Tunda ana masa wahayi, duk abin da ka faɗa masa ba daidai ba sai Allah ya saukar da wahayi ya faɗakar da shi. Saboda haka aka saukar da aya, aka sanar da, wato aka sanar da manzon Allah cewa ga inda kuɗi suke. Shikenan shi kuma ya ce a je a ɗauko, ya fanshi kansa ya kuma fanshi waɗannan guda biyun da suka rage. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, qul liman fi aydikum min al-asra, faɗa wa waɗanda suke hannunku cikin fursunonin yaƙi, in ya alamillahu fi qulubikum khairan, in Ubangiji ya san akwai alkhairi a cikin zukatanku, yu'tikum khairan mimma ukhadha minkum, zai ba ku wani alkhairi sama da wanda aka karɓa daga hannunku. Wato kenan ana nufin kai Abbas, inda gaske ne musuluncin da kai, kar ka ji zafi dukiya da aka karɓa yanzu, ka fanshi kanka da ƴaƴan ɗan uwanka da su, Allah zai maye maka abin da yafi wanda aka karɓa yawa. Shine yu'tikum khairan mimma ukhadha minkum, sannan wa yaghfir lakum, kuma Allah zai gafarta muku abin da kuka yi a baya bisa ga rashin sani, bisa ga kuskure. Wallahu ghafurur rahim, Ubangiji mai gafara ne, Ubangiji mai rahama ne. Abbas ya ce, fa a'tani makan al-20 al-uqiyya fil islam 20 abdan, kulluhum fi yadihi malun yadribu bihi ma'a ma arju min maghfiratillahi azza wa jalla. Yanzu an karɓi uqiya 20 a wajena. Uqiya ɗaya ita ce dirhami 40, 40 hasso 20 nawa kenan? Ɗari nawa kenan? 800 ko 400? 800. Ma'ana wannan shi aka karɓa a hannun shi dan fansar kansa shi da waɗanda aka ce ya fansa. Yace to a madadin wannan uqiya 20 da aka karɓa a hannuna, yanzu Allah ya musanya min ina da bayi majiya ƙarfi mutum 20, kuma kowanne akwai kuɗi na a hannunsa da yake kai kawo yana kawo min riba ta kasuwanci, tare da kyakkyawan fatan kuma Allah zai mun gafara. Ma'ana yana nufin ayar nan ta gaskatu a kaina, na ga abin da ayar ta faɗa ya tabbata. Da Allah ce in ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum. An karɓi uqiya 20 a wajensa, shi kuma yanzu yana da bayi guda nawa? Guda 20, kuma kowane bawa akwai kuɗi da yawa a hannunsa yana masa kasuwanci da shi, kuma ribar duk tashi ce. Sannan kuma gashi yana fatan samun gafarar Ubangiji. Ma'ana wannan aya ta bayyana kan Abbas ibn Abdul Muttalib, ɗaya daga cikin baffannin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma shine mahaifin Abdullahi dan Abbas da ake cewa Abul Abbas Abdullahi ibn Abbas. Ubangiji ya ce wa in yuridu khiyanataka, idan sun so su ha'ince ka su fursunonin yaƙin da suka fanshi kansu, faqad khana Allah min qablu, yu'aida waɗansu sun ha'inci Allah a cikin su, Fa amkana minhum, Allah ya sami iko akan su ta hanyar dora ku musulmi akan su. Wallahu alimun Hakim, Ubangiji masani ne, sannan Ubangiji mai hikima ne. Ya ƴan uwa, wannan ita ce ciko na ayoyin da suke magana akan yaƙin Badar a jumlacensa gaba ɗaya. Yanzu in muna so mu yi tattara don mu fita da sakamako cikin 'yan ƙananan mintuna, sai mu ce yaƙin Badar yaƙi ne da aka yi shi a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma an yi shi a cikin watan Ramadana. An gwabza yaƙin ranar 17 ga watan Ramadana, wato kenan shekara ta biyu bayan hijira. Sannan kuma sababin da suka sa aka yi yaƙin Badar shine ayarin kasuwanci da Abu Sufyan ke shugabanci na Qurayshawa, wanda suka je Sham akan hanyar su ta dawowa manzon Allah ya ji labari. Da haka sai ya zaburar da sahabbai cewa mu tafi mu je mu tare su, mu ƙwace dukiyar da ke hannunsu a madadin wanda suka ƙwace wa wasunmu lokacin da za mu yi hijira zuwa Madina. Kun ga a nan wannan shine sababin yaƙin. Manzon Allah ya je ne dan ya karɓi wannan dukiya a madadin wace? A madadin ta sahabbai da aka ƙwace da za su yi hijira. Babu mamaki ta sahabban ta fi wannan yawa, amma in suka karɓa za su rage hasara. To wannan shine hikima. Kaga a nan gurin ba zalunci musulmai suka je su yi ba, a'a sun je su karɓi wani abin da dama an kwata daga hannunsu. Da haka da annabi ya fita daga cikin garin Makka a garin Madina ya tafi Badar, ya je ne dan ya datse hanyar da yake jin ta nan za su bi, ta nan za su bi. Dan haka ya tafi da sahabbai, ko bai fita da niyyar yaƙi ba. Hujjar cewa bai tafi da niyyar yaƙi ba, bai ce kowa ya fito a tafi ba, waɗanda aka samu aka ce ku zo mu tafi. Sannan kuma a cikin tafiyar doki biyu ne kawai, sai raƙumi 70, yayin da adadin mutanen da ya fita da su 313 zuwa da 17. Domin cikin almuhajirun mutum 82 ne almuhajirun, mutum 82 zuwa da 6. Al'aus mutum 61, al-Khazraj mutum 170. Wannan su ne adadin mutanen da annabi ya fita da su. Kuma doki biyu, raƙumi 70, abin nufi dai abin hawa 70 da nawa? Da biyu, ga adadin mutane da suke 313 ko da 17. To wannan ta sa kaga sai aka riƙa har hada mutum biyu biyu, mutum uku uku akan raƙumi ɗaya. Idan wannan ya hau aka yi kilomita 2 ya sauka, wane ya hau a yi kilomita 2 ya sauka, wane ya hau a yi kilomita 2 ya sauka. Haka aka riƙa yi, dan kowa dai bai tafi a ƙasa ba gaba ɗaya, amma kuma bai tafi a sama ba gaba ɗaya. Manzon Allah da kansa aka yi kaso, bai ce a ware masa raƙuminsa daban ba. Sai ya kasance shi ma raƙumi ɗaya da shi da Abu Lubaba da Ali bin Abi Talib. Su biyun suka ce manzon Allah mun yafe maka, hau kai kaɗai ka tafi. Sai ce a'a, ma antuma bi aqwa minni wala ana bi aghna ankuma min al-ajri. Yace ku din ba ku fi ni ƙarfi ba da kuzari, ballantana ku ce wai ni in hau tsoho ne ku ku tafi. Ni ma ina da kuzari na. Sannan kuma ni din ban fi ku kwaɗayin lada, ba ku fi ni kwaɗayin lada ba, ban fi ku wadatuwa ga barin lada ba, ina da buƙatar lada yadda kuke da buƙata. Haka aka rinka yi tsakanin manzon Allah da waɗannan mutane guda uku. Wannan ya hau ya sauka, wannan ya hau ya sauka. To kaga wannan adadin mutanen da suka tafi yaƙin Badar kenan. Sannan makamai wato ainihin yan kaɗan ne a hannunsu, ba wai makamai ne na aje a yi faɗa ba, dan suna ganin su 317 za su je su kama Abu Sufyan shi da mutum 40, yo wani faɗa za a yi? Kawai da a je a kwato abin da aka je ne, amma ba faɗa ba. Dan quwwata ne gairu mutakafi'atan, gairu mutakafi'atain, ba daidaito da juna tsakanin ƙarfin guda biyu, ballantana a ce za a yi faɗa. To kaga da wannan manufar suka fito, ba da manufar faɗa ba. Amma lokacin da abin da ya faru na Abu Sufyan ya sanar Qurayshawa sun fito, kuma shi ya canja hanya kamar yadda muka faɗa a baya, ya bota barauniyar hanya wadda ba ta Badar ba. Sahabbai suka zo Badar suna jiran dako, can gurin Qurayshawa suka zo daga gaba ta ƙarshe suna jiran dako, shi kuma Abu Sufyan ya bi ta ƙasa ya wuce. A lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana zuwa aka sauka a wajen, sai ya ce da sahabbai, ya samu waɗansu mutum guda biyu, ya ce ku je ku yi mun leƙen asiri ko za ku ga Qurayshawa me suke ciki. Suka je suka bincika, suka bincika, kuma shi ma da kansa sai ya tuntuɓi Abubakar ya ce tashi mu tafi kuma ni da kai. Wato bayan manzon Allah ya saka aiki, sai kuma shi ma ya shiga cikin aikin. Kaga yau yan security suna irin wannan, sai a ce je ka ɗauko karatun wane, ko je ka binciko me wane ke ciki, kuma kai da aka tura kuma sai a cewa wani daga cikin office ɗinku kuma shi ma ya bi ka, yaga ka je ko baka je ba. Mahallu shahid dai, lokacin da suka tafi manzo Allah kuma da sayyidina Abubakar su ma suka tafi, suna zuwa sai suka ci karo da wani dattijo.
Zai fara tambayar su, sai manzon Allah ya sauri ya fara tambayar sa, saboda ba sa son ya tambaye su, za su ce ni manzon Allah ne, wannan sayyidina Abubakar ne, kuma daga Madina ne, ko bai su san ko waye ba. To amma in suka yi sauri suka fara tambayar sa fa, kaga yanzu shine zai bada ansa. Kaga wata siyasar zaman duniya. Kafin ya fara tambayar sa sai manzon Allah ya fara tambayar shi, yaya ka ji labarin abin nan Muhammad dan Abdullahi ko da mutanansa? Yace eh, na ji labarin an ce sun fito daga Madina. Yace kai ƙwararre ne akan wannan hanyar? Yace eh. Ce yanzu kana tsammanin suna ina? Sai yace in dai da suka taho Madina ba su tsaya a wuri kaza ba, yanzu suna daidai wuri kaza. Sai ya faɗi wurin da daidai inda Annabi ya sansani da sahabbansa. Sai manzo Allah ce to ka ji labarin Qurayshawa da suka fito? Yace eh. Yace su kuma yanzu suna ina? Yace in dai tun da suka fito daga Makka ba su tsaya ba, ko zango kaza kawai suka yi, yanzu suna daidai wuri kaza. Sai ya nastanta wurin nan inda manzo Allah dama wa inda Allah ya bayanin anan Qurayshawa suke, iz antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa. To a lokacin nan ne manzo Allah na tayi masa tambaya, yana tayi masa tambaya, sai ya farce da manzo Allah, ku ko daga ina kuke? Kaga Allah ya tambaye shi, bai ce ba kai wane ne kai, sai ce daga ina kuke? Sai ce nahnu mimma, ce mu daga ruwa muke. Nahnu mimma. Kowane dan adam da me sinadarin halittarsa? Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Kafin ya kara tambaya sai manzo Allah ya zabar da raƙumansa suka yi gaba shi da sai daga suna gabar tekun Iraki, kila suna gabar tekun Bahar Maliya, kila suna wuri kaza, kila suna wuri kaza. Kafin dai kwakwalwarsa ta gama menene, su kuma sun yi tafiyar su. To kuma wani ikon Allah, a daidai wannan lokacin duk suna kusa da juna, sai dai ba wanda ya san inda wa dan uwansa yake. Sai aka kamo waɗansu mutane guda biyu wanda Qurayshawa sun turo su don su binciko ina ruwa yake. Ana tambayar su, ku nawa ne adadin ku? Suka ce ba mu sani ba. Aka matsa musu, ko faɗi ku nawa ne? Suka ce su ba su san adadin su ba. Sai manzo Allah ya ce ku tambaye su raƙuma nawa suke yankawa kullum. Sai suka ce kullum suna yanka ko dai raƙumi 9 ko raƙumi 10. Sai manzo Allah ya ce to ko su 900 ne ko kuma su 1000, kowane raƙumi ɗaya ya zama abincin mutum 100. Wata hanyar lissafi ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan duk yana da kyau abokin adawa ya san tanadin abokin adawarsa, dai idan ya san yawan su kuma sai ya san abin nan ɗinsu kenan. Qurayshawa sun fito wajen mutum 1000, sannan kuma sun fito da dawaki guda 100, raƙumi guda 600 waɗanda duk ana iya yin yaƙi a kansu. Kaga kenan bayan waɗanda ake korawa ake yankawa ana ci. Kaga ba ƙaramin adadi ba suka fito da shi na mayaka. To sai kuma Abu Sufyan a wannan lokaci ya ajiye ayarinsa sai ya shigo kusa da Badar ɗin inda rijiya take don ɗiban ruwa. Yana zuwa wajen sai ya ga wato waɗansu mahaya dawaki guda biyu na musulmi ne, su ba su gane shi ba, shi bai gane su ba. A wata ruwayar an ce bayan sun tafi ne ya hange su daga nesa. Sai ya tambayi wani wanda yake gindin rijiyar, waɗancan daga ina suke? Ce gaskiya ban sani ba. Sai Abu Sufyan hankalinsa ya tashi, kila sa iya zama musulmi ne, kuma tabbas musulmi din ne. Ya zai ya gano? Sai ya bi sawun raƙuman su, sai ya ga inda raƙuman suka yi kashi, sai ya bincika kashin raƙumin, sai ya gano cewa wannan ciyawar irin ta Madina ce. Kuma ya ga ɗan dabino a cikin ƙwallon dabino shi ma irin na Madina. Kai yanzu zaka iya gane ciyawar garin ku? Saboda haka nan take koma a guje zaburar da mutanensa suka sulale suka gudu. Kuma kun san lokacin da annabi ya fito, akwai wani daga cikin kafirai yana kishin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya biyo shi ce zan taya ka yaki. Annabi ce tunda baka musulunta ba koma garin, koma, ba za mu, inna la nasta'inu bi mushrik, ba ma neman agaji wajen wanda ba musulmi ba ya taya mu yaki musulunci. Ya sake bin annabi, annabi ya mayar da shi, ya sake bin sa karo na uku. Da ya ƙarshe dai ya kalmar shahada. Annabi ce tunda kalmar shahada zo mu tafi. Aka tafi filin Badar, aka je aka yi don abin da aka yi. Sanin ku ne cewa yaƙin an fara bil mubaraza. Abin da ake nufi da mubaraza, uku daga nan, uku daga nan. Uku daga ɓangaren musulmai su ne Hamza ibn Abdul Muttalib da kuma Ali ibn Abi Talib da kuma Abida ibn al-Haris. Sannan uku daga ɓangaren kafirai su ne wato Utba ibn Rabi'a da wane ne da Shayba ibn Rabi'a da Al-Walid ibn Utba, Walid ibn Utba. Saboda haka guda uku daga nan, guda uku daga nan, da su aka fara yaki. Cewa ɗaya daga nan, ɗaya daga nan. Dan da lokacin da Qurayshawa suka yi kururuwa suka fito mutum uku, sai Abdullahi bin Rawaha da waɗansu mutanen Madina guda biyu suka fito. Sai Qurayshawa suka ce ai ba kwa daidai wa daida da mu, dan dangi muke so ba Qurayshan dangi ya fito, amma ba wani dan Madina ba.
Dan dangi da Ali bin Abi Talib ya haka shi da Hamza sai suka zabura suka fito, kuma kowa ya gansu ya san yan dangi ne, cikin tsakiyar Qurayshawa suke. Wannan yaki da aka gwabza tsakanin ɗaya da ɗaya na nan ɗaya na nan gurin, guda ukun ɓangaren kafirai gaba ɗaya aka kashe su, ɓangaren musulmai kuma aka ji wa ɗaya ciwo bai mutu ba. To kaga wannan wata bushara ce ta farko. Kar ku manta da bisharar ruwan sama da Allah ya saukar, kar ku manta da bishara ta mala'iku, kar ku manta da cewa a washe gari za a yi yaƙin manzon Allah kusan kwana yayi yana addu'a, ya tadarrau ila rabbih, yana roƙon Ubangiji buƙata, yana roƙon sa nasara. Dukkan waɗannan waɗansu asbab ne waɗanda suke na nasara wanda suka tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ainihin a filin Badar. To kuma gashi an fara an kashe mutum uku a can gurin, kaga ƙwarin gwiwa kenan. Allah ce hazani khasmani ikhtasamu fi rabbihim falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim al-hamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid. Hazani ai ba mutum biyu ba ne, ɗaya da ɗaya, fariqani, kullu fariqin lahu majmu'a. Fariqul mu'minin Ali bin Abi Talib da Hamza da kuma wato Ubaida ibn al-Harith, sannan kuma fariqul kuffar shi kuma Shayba ibn Rabi'a, Utba ibn Rabi'a da Al-Walid ibn Utba. Kaga hazani din kenan. Khasmani abokanan husuma ne guda biyu, ikhtasamu fi rabbihim, wato bangarori ne guda biyu, kowane ɓangare na da adadi na mutane sun yi husuma game da lamarin Ubangiji. Waɗannan sun ce a kadaita shi da ibada, waɗannan sun ce a sa masa kishiya. Shine ikhtasamu fi rabbihim. Wato kaga wannan tana magana akan waɗancan mutane guda shida. Sanin ku ne aka zo aka gwabza yaki. Abdurrahman ibn Auf yake cewa ana cikin yaki, yaki yarin caɓe, sai waɗansu samari guda biyu, ɗaya daga dama na ya ce da ni, wane ne Abu Jahal? Yace me zaka yi da shi? Yace ai in dai na gan shi inuwata ba za ta rabu da tashi ba, sai dai ko ni ko shi. Yace ina ƙoƙarin in nuna masa, sai kuma ga ɗaya daga haguna shi ma yana ce min wane ne Abu Jahal? Dukkan su yara matasa yan ƙanana. Yace da nan duba cikin taro sai na nuna musu shi, ya ce da suka zabura kai ka ce zakoki ne suna jin yunwa. Suka auka wa Abu Jahal su biyan sai da suka gama da shi. Kowa ya zo wajen annabi yana kuri cewa ni na kashe shi, wannan yana cewa a'a ni na kashe shi. Manzo Allah ya ce ku nuna mun takubbunan ku. Ya karɓi takubbin wannan ya gani, ya karɓi takubbin wannan ya ce ku biyan ko kashe su ku duka. Ma'ana kaga ra'asu tughat ya faɗi kenan. Anan aka kashe wato ainihin Abu Jahal, anan kuma aka kashe gashi nan da suna Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf da an kama shi cikin fursunonin yaki, Bilal ya gan shi ya ce ra'asul kufri, ya ce shugaban kafiran duk duniya kuma shi za a kama fursunan yaki. Yace wallahi la najautu in naja, ba zan taba tsira ba matuƙar ya tsira sai na ga bayansa. Shi da sauran al'ansar suka hau kansa sai da suka gama da shi, saboda yana cikin wanda suka riƙa azabtar da mummune a zaman Makka, Umayyah bin Khalaf. To a nan dai aka kashe manya-manya cikin shugabannin Qurayshawa waɗanda suka yi fice a matsayin adawa da addinin musulunci. Aka kama sauran mutum 24 cikin shugabannin Qurayshawa, manzo Allah ya ce a je a cikin rijiyar Badar da su. Wata tsohuwar rijiya aka yi ta jefa su a ciki, aka jefa mutum 24, sauran kuma aka bar su a haka. Sauran kuma aka kama fursunonin yaƙi, ga ganima ga fursunan yaƙi. Ganima sahabbai suka samu saɓani kamar yadda makaranta a farkon sura in ba ku manta ba. Waɗanda suka tsaya suna gadin annabi suka ce su suka fi cancanta a ba su ganima. Waɗanda suka riƙa tattaro ganimar suka ce su suka fi cancanta a ba su. Waɗanda suka kora kafirai har suka gudu suka ce su suka fi cancanta. Allah ya ce a'a, yas'alunaka anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa atiiu Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Da haka aka saukar da wa'alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsuhu. Manzo Allah ya takhabisul ganima. Akwai mutum tara waɗanda ba su je yaƙin Badar ba cikin fitattun sahabbai, a cikin akwai Usman dan Affan, yana jiyar matarsa, wato ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, ba ta da lafiya. Amma da Annabi ya tashi rabon ganimar yaƙin Badar sai da aka raba da wannan mutum tara, tunda an san suna da uzuri karfa. Shi ya sa ma waɗansu malaman sira in sun tashi lissafin wanda suka je yaƙin Badar har da su ake lissafawa duk da suna gida, saboda mai sun zauna a gida bisa ga uzuri ba bisa ga rashin uzuri ba. Da haka manzo Allah ya raba ganima da su, to da haka sai a lissafa su cikin wanda za su samu falalar Badar kenan. To bayan an jefa waɗancan mutane cikin ramuka cikin wannan rijiya, manzo Allah ya kwana uku a filin Badar yana godiya ga Allah. A ranar ta uku manzo Allah ya ce a ɗora masa sirrin raƙuminsa, aka ɗora masa.
Ya je ya haura kuma su sahabbai suna kallon sa, sai ya tafi wannan rijiya inda aka je aka jefa waɗannan mutane. Ya je yana kiransu da sunayensu, ya fulan ibn fulan, ya wane dan wane, ya kai Utuba ibn Rabi'a, ya kai Shaiba ibn Rabi'a, ya wane ne, duk ya kira su da sunayensu. Yace abin da nake faɗa muku, shin yanzu kun isa cewa gaske ne ko ƙarya nake har yanzu? Ni kan alƙawarin da Allah ya mun ya cika mun, na samu gaskiya ne. Yaya ku kuma abin da na faɗa muku kun ishe gaskiya ne ko ƙarya ne? Umar dan Khattab ya ce kaifa tukallimu ajsadan la arwaha laha, ya kake magana da gangan jikin da ba su da rai? Sai ya ce da shi wallahi ku ɗin nan ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba yanzu. Malamai suka ce Ubangiji ya dawo musu da ransu a wannan 'yan mintunan dan manzon Allah ya kunyata su da kalmomin da ya faɗa musu, wato kalmomi na bakantare su ji haushi, sannan kuma a sake zare ransu kuma a ci gaba da yi musu azaba. Shine Hassan bin Sabit ya waƙe wannan waƙa'a mai daɗi, kasir da tana da ɗan tsawo ba zan iya kawo ta ba gaba ɗaya, amma a ƙarshen tana cewa yunadihim rasulullahi lamma qazabnahum kabakiba fil qalibi alam tajidu kalami kana haqqan wa amrullahi ya'khudhu bil qulubi fama nataqu walau nataqu laqalu sadaqta wa kunta za amrin musibi. Ba ku ji ba abin da nake faɗa muku cewa gaske ne, shin ba ku gani ba ko kun gani? Hassan ya ce ba su yi magana ba, in ma da sun yi magana da cewa za su yi da shi sadaqta, ka yi gaskiya, wa kunta za amrin musibi, abin da duk kake faɗa dama daidai ne. Inda sun yi magana ma haka za su faɗa, da suka yi shiru kuma shiru ɗin kuma ansa ce. To daga nan gurin aka raba ganima, aka tafi da ganima, aka kama fursunonin yaƙi. Wajen fursunonin yaƙi aka zo ana wannan tattaunawar, manzo Allah ne ya shawara a kashe su ko a kama su, a yi musu ko a yi musu menene. Sahabbai suka faɗi me za a yi. Manzo Allah ya baiwa shawaran Abubakar Siddiq da sauran sahabbai da suka goyi bayan sa. Allah madaukakin sarki saukar da aya ya nuna inda an bi shawaran Umar da tafi, amma tunda sun yi hakan babu komai a tafi a haka. Saboda haka aka tafi da waɗannan fursunonin yaƙi. Waɗansu aka ce su fanshi kansu, kaga Abbas ya fanshi kansa, haka waɗansu sun fanshi kansu da kuɗi. Waɗansu daga cikinsu masana ne tun lokacin jahiliya, suna da ilimi irin nasu na duniyar su, sun iya karatu da rubutu. Manzo Allah ce tunda ba ku da kuɗin da za ku fanshi kanku, za a rinka ba ku ƴaƴan musulmi biyar biyar shida shida har sai kun koya musu karatu da rubutu. Duk wanda ya koya wa yaro biyar ko shida karatu da rubutu ya iya, ya je an sake shi, ya fanshi kansa da wannan. Kaga kenan kimar ilimi kenan. Me za a koya a wajen su? Qur'ani da hadisi ko kuma ba Qur'ani ba ne ba hadisi ba ne. Kaga ba Qur'ani ba ne ba hadisi ba ne ba, da in Qur'ani da hadisi ne a wurin manzo Allah za a koya. Amma suka riƙa koyar da su karatu da rubutu, aka ce ku sake su, duk wanda ya koya wani ya iya adadi shikenan ya fanshi kansa. Sannan kuma sauran da aka riƙe a matsayin fursunonin yaƙi ya ce da sahabbai ku riƙe su da amana, ku kyautata musu. Abu Aziz dan uwan Mus'ab ibn Umayr yana cikin waɗanda aka ya fada cikin hannun waɗansu mutanen Madina, da manzo Allah ce ku riƙe shi da amana, duk da bai musulunta ba, ku riƙe shi da amana, kar ku ci amanarsa. Yace idan suka zo suka dafa gurasa suka kawo dabino, to tunda gurasa ita ka fi sha'awa a abinci, suna kirawo ni ne mu ci gaba ɗaya, sai su rinka turo gurasa a gabana su su rinka cin dabino. Yana mamaki ya ce manzo Allah ya ce mu kyautata maka duk da kana bawa. Ka duba ka ga kyakkyawar mu'amala. Wannan ta sa da dama daga cikin su suka musulunta. Da yawa daga cikin su kyakkyawar mu'amalar da musulmai suka musu ta suka musulunta. Ba sa ha'intar su, ba sa musu ƙwace, ba sa zaluntar su. Sun san wancan yaƙi da aka yi, musulmai sun samu kansu ne a halin yaƙi, Allah ya shar'anta musu. Ba wai sha'awa na su kashe mutane suke ba. Sannan ba za su bi wata ƙa'ida ba sai wadda Allah ya ɗora musu a wajen yaƙi. Kuma sanin ku ne cewa kafin a shar'anta yaƙi sai da aka bi zango ɗaya ɗaya har guda huɗu. Zango na farko as-sabru, fasbir sabran jamila, wa hajurhum hajran jamila, fasfahi as-saf al-jamil, fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri, kuffu aydiyakum wa aqimus salata. Haka da aka riƙa faɗa musulmai zangon farko ku yi haƙuri, yau a dake su nan a ce ku yi haƙuri, yau a zage su nan a ce ku yi haƙuri, yau a kama wannan a ɗaure. Ka duba abin da Abu Jahal yawa Sumayya, ita ce awwalu shahidatin fil Islam, mace ba namiji ba, ba wani sojan yaƙi namiji ba, amma mutum ya ɗauki ƙaton mashi ya caka mata a gabanta har sai da ta mutu. Mummunan kisa lokacin da ake zuwa Makka. Amma duk da haka sahabbai suka ce za mu yi yaƙi, Allah ce ko aidiya ku dai ku kame hannunku, wa aqimu salata, ku tsayar da sallah.
Har sai da wahala ta yi wahala kafin a shar'anta yaki. Marhala ta farko kenan. Marhala ta biyu sai aka ce an yi izini kwa iya yi, amma ba dole ba ne. Udhina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. مرحلة تبيكن. Marhala ta uku aka ce karku yaki kowa sai wanda yake yakar ku. Wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ku yaki waɗanda suke yakar ku kadai, ko da mutum kafiri ne in bai yake ku ba kar ku yake shi. Kuma ko da mutum kafiri ne in mace ce kar ku yake ta, ba a kashe mace a wajen yaki. Yaro ƙarami wanda ba baligi ba ko dan kafire ne ba a kashe shi a wajen yaki. Wanda ya je shiga ɗakin ibada ya killace kansa baya fita ko ina sai dai ya fita dan buƙata ta rayuwa ya ci abinci ya koma cikin church ko ɗakin ibadarsa baya zuwa ko ina, ba a kashe shi idan ana yaki. Sai wanda ya ɗauki makami za ku yi fito na fito shi za ku kashe. Ku duba adalci na addinin musulunci. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Da zafi yayi zafi, wahala ta wahala, sai aka saukar da marhala ta huɗu ta ƙarshe, shine wato ainihin ku yaƙi mushrikai gaba ɗaya kamar yadda suke yaƙar ku gaba ɗaya. Aya cikin suratul Tauba za mu zo kanta. To a taƙaice dai kun ga inda a ce tun asali addinin musulunci addini ne na faɗa da tashin hankali da neman rigima, da kafin a ce ikra sai a ce uqtul, amma sai aka ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq ikra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Wanda aka ce farkon wahayinsa shine yi karatu. Ina faɗa a cikin wannan, ina tashin hankali a cikin wannan. Kafin a ce yi sallah da sai a ce yi kisa, kafin a ce yi azumi da sai a ce yi kisa, kafin a ce yi da'a ga mahaifa da sai a ce yi kisa. Amma duk sai da aka shar'anta waɗancan ababe gaba ɗayan su kafin maganar shar'anta jihadi ta zo dan a kare daula ta musulunci din, a kare alfarmata. In kafirai sun ce a to dan me aka ce kuma su yi yaƙin, a to dan me Rasha da America suka mallaki makamin nukiliya, su su mallaka kuma su haramta wani mallaka? Dan me daular Fashawa ta mallaki makami? Dan me Roma suka mallaki makami? Dan me daular Habasha ta mallaki makami? Dan me sarakuna a gargajiyar ƙasashen mu suka mallaki makami? Dan me kowane tsohon gari kaje sai ga tsohuwar ganuwa da ta zagaye garin? Saboda in baka tanadi naka ba sai a rena ka, sai a taka ka. To musulunci sai ce ku tanadi naku dan kar a rena ku, dan kar a taka ku. Ina fata an fahimta. Wato waɗannan bayanai domin dukkan wanda ya ji ayoyin da aka karanta na jihadi ko bai san waɗansu ɓangarori na musulunci ba, na sallah, na azumi, na zakka, na sadaka, na kyautayi, na sada zumunci da waɗansu al'amuran, sai ya ɗauka wannan shi kaɗai na abin da ke cikin musulunci. Sannan wanda ya jahilci musulunci, masu adawa da musulunci sai su ɗauko irin wannan ayoyin kawai su fassara mishi, su ƙyale sauran ayoyi na rahama da tausayi da jin kai da sada zumunci. To amma kuma ga ƙa'ida ba ka iya fahimtar abu in ka ɗauki ɓangare ɗaya, sai ka ɗauki dukkan ɓangarorinsa. Wanda yake son ya fahimci musulunci sai dai ɗauke shi kacokan ɗinsa dukkan ɓangarorinsa. Ko da addinin Kiristanci ka ɗauka, sai ka ɗauki wata gaba, wata aya ɗaya a cikin Bible, sai ka hukunta shi da wannan ayar ɗaya, to kenan ka yi wa addinin zalunci. Ko da addinin Yahudanci ka ɗauka, sai ka ɗauki wani ɓangare a cikin littafin ka hukunta, to ka zalunci addinin. Amma ka ɗauki kowane ɓangare sannan sai ka fita da sakamakon ƙarshe. To ka ɗauki musulunci gaba ɗayansa sannan ka fitar da sakamakon ƙarshe. Addinin musulunci ba addinin ta'addanci ba ne ba. Jihadi sunansa jihadi, kuma jihadi an shar'anta shi dan a rayu ba dan a mutu ba. Ma'ana sai in an sadaukar da kai sannan waɗansu rayukan suke rayuwa. Idan ko aka yi rowa da ran farko ba a sadaukar da shi ba, sai duka rayukan gaba ɗaya su mutu. Ina fata an fahimta. Wannan shine manufar jihadi. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Da wannan ne musulunci ya samu ɗaukaka. Dama an ce yawmul furqan yawmul taqal jama'an, ranar rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Da wannan ne aka samu gagarumar aya, kad kana lakum ayatun fi fi'atayn altaqata. Da wannan ne ko ina labarin musulunci ya kai, dan shi ya zanto mabuɗe na yaduwar musulunci a ban kasa, wato yaƙin Badar. Shine fatihatu khair, wato shine kamar asasi na farko na kafa daula ta musulunci a Madina a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ina fatan waɗannan bayanan sun gamsar wajen rufe waɗannan ayoyi da suke magana akan yaƙin Badar.
Sai aya ta gaba, mai Allah ce.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك والذين آووا ونصروا أولئك لا يهاجروا. وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
Ubangiji ta'ala ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa hajaru, sannan kuma suka yi hijira, wa jahadu, kuma suka yi jihadi, bi amwalihim wa anfusihim, da dukiyoyinsu da kawunansu, fi sabilillahi, sun yi jihadin nan ne dan yaɗa kalmar Allah. Manufarsu addinin musulunci ya ci gaba, ya samu gata, ya samu ɗaukaka tun daga kan harshe har ya zuwa zuciyarsu. Wallazina awaw wa nasaru, da kuma waɗanda suka karɓi bakuncin baƙi, su ne awau wa nasaru, sannan suka taimaki annabi da baƙin da suka zo garinsu a matsayin masu hijira. Ula'ika ba'aduhum awliya'u ba'd, lalle waɗannan sashin su waliyai ne na sashi. Abinda ake nufi da waliyan sashi, sashin suna son sashi, ɓangare na taimakon ɓangare, ɓangare na kusantar ɓangare, domin lafazin alwilaya ko alwaliyu abinda yake nufi alqurbu, kusanci. Idan aka ce fulanun waliyun li fulan, bi ma'ana nasirun lahu, qaribun lahu, muhibbun lahu, yana ƙaunarsa, yana son sa, yana kusancinsa, yana taimakon shi. To wannan ita ce wilaya, ba'dhum awliya'u ba'd. Wato dai wannan aya tana nuna mana cewa tsakanin sahabbai da suka zo daga Makka a matsayin masu hijira da mutanen Madina da suka karɓi bakuncin su, ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su duk suna ƙaunar sashi. Ƙaunar juna ita ta ba su damar su je jihadi, dai in baka ƙaunar dan uwanka ta yaya za ku iya fita jihadi da shi? Kai kana da buƙatar sa dan baka iya kai kadai, shi yana da buƙatar ka dan baya iya yi shi kadai. To kuma kenan ku so juna shi zai bayar da damar ku fita tare. Amma lokacin da kuka ki juna, yanzu za ku koma kuna yaƙar juna ne. Da haka hoton sahabbai shine ƙaunar juna tsakaninsu da juna, ba mai kin wani cikin su, kowa na ƙaunar dan uwansa. Ulaika ba'dhum awliya'u ba'd. Wallazina amanu, waɗanda ko suka yi imani, wa lam yuhajiru, amma ba su samu sun yi hijira ba, malakum min walayatihim min shay, ba wata ƙauna ko kuma ba wani taimako da suke da shi akan ku, hatta yuhajiru, har sai in sun yi hijira. Wannan ayar tana jan hankalin waɗanda suka zauna a Makka, kwaɗayin zama da ‘yan uwansu da danginsu ya hana su yi hijira. Gashi sun yi imani, suna son musuluncin, amma kuma ba sa son wahala. Suna ganin za su je ga Madina min shay'in, ba wani taimako da za ku kai musu ko agaji, wai dan ku je ku fitar da su daga kangin da suke ciki, hatta yuhajiru, har sai in sun yi da sun yi hijira sannan ku yi wannan. Wa idh istansarukum fid dini, idan sun nemi taimakon ku a cikin addini, fa alaikumun nasru, to ya zama wajibi ku taimaka musu. Idan sun ce ku ba mu agaji, kuma agajin da za ku ba su ko ga zai karfafe su a addinance, to sai ku taimake su. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq, sai dai fa in za ku taimake su ne akan mutanen da kun riga kun yi yarjejeniya ba yaki tsakaninku da su. Misali, nan daular musulunci take, ga waɗansu yan uwanmu a wani gari sun yi imani suna garin kafirai, su yi hijira sun ki, sun tsaya dan kwaɗayin duniya sun zauna a can. To su ne ake cewa ba mu ba su har sai in sun yi hijira sannan ne za mu taimake su. Amma in wani dalili ya sa sun ce ku kawo mana agaji dan yaɗa musulunci, to za mu iya taimakon su. Ku kawo mana agaji ga waɗansu sai ya yaƙe mu, to za mu iya taimakon su. Amma fa in wannan taimako ya shafi waɗansu mutane da mu a nan daular musulunci mun yi yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙi da su, sai waɗancan ƴan uwanmu na wani gari suka tsokane su, to ba za mu taimaki ƴan uwanmu ɗin ba akan waɗannan, dan in mun yi haka mun warware alƙawarin zaman lafiya tsakaninmu da su. Ku ga adalci na musulunci. Ina ta'addanci a nan gurin, ina zalunci a nan gurin? Sai dai in mutum ya fassara ba daidai ba, ko ya fahimta ba daidai ba, ko kuma dama can wato ainihin dan adawa ne shi baya son alkhairi cikin musulunci.
Sai yake neman wata gaba da zai kafa hujja da ita wajen sukar musulunci. Amma duk wanda yake son ya fahimci musulunci, zai fahimci musulunci ne a littafin da musuluncin ya zo da shi, shine Alqur'ani, da bayanan da ke fassara littafin su ne ingantattun hadisai na manzon Allah, da tarihin yadda ya gudanar da rayuwarsa. Rayuwarsa ta Makka shekara 13 ai ba a bar wasa bace ba. Rayuwa ta Madina shekara 10 ba a bar wasa bace ba. To a cikin nan ake shiro musulunci. Amma kar ka kalli aikin wani musulmi shi kadai wanda ya iya daidai ko ya kuskure, ko aikin waɗansu tsiraru su kadai sa iya daidai ko su kuskure, sai ka fassara musulunci da kurakuran ɗaiɗaikun mutane. Duk wanda yawa musulunci haka bai yawa musulunci adalci ba. Amma idan ya fahimci musulunci a yadda yake a rubuce, a ƙur'anance, a hadisance, a tarihi gyararre na musulunci wanda ba gurɓataccen tarihi ba, to wannan shine zai karanci musulunci yadda yake. Shi yasa da dama daga cikin orientalist da suka yi wa musulunci irin wannan karatun na kwakwaf sai suka furta kalmar shahada. Da yawa daga cikin su waɗanda kuma Allah bai yi za su musulunta ba, amma da suka tashi rubutu sun yi wa musulunci adalci. Kuna sanar da marubucin da ya rubuta mutum 100 da suka fi kowa inganci a duniya, number 1 mutum da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa bai musulunta ba, amma yayi wa musulunci karatun kwakwaf, karatun bango zuwa bango. Ba ka karanci shafi ɗaya ba ka fito kana daru da rigima, bango zuwa bango, min gilafin ila gilaf. Shi ne tsagaita wutar yaƙi tsakaninku da su, ba za ku taimake yan uwanku musulmi akan su ba. Ubangiji ya ce wallahu bima ta'maluna basir. Ubangiji ta'ala mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa, ko ka ce masani ne dangane da abin da wato ainihin kuke aikatawa. Kaga wannan aya tana cikin ayoyin da suke nuna falala na sahabban manzon Allah, almuhajirun din da kuma al-ansar gaba ɗaya. Dan Allah ya yabe su, innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, kaga muhajirun kenan. Wal ladzina awaw wa nasaru al-ansar kenan. Ulaika ba'dhum awliya'u ba'd, dukkan su gaba ɗaya masoya juna ne. Ashe duk wanda zai kawo wani tarihin ƙarya ya ce Fatima tana fushi da Sayyidina Abubakar dan ya hana ta gadan mahaifinta, ƙarya yake a tarihi, ƙarya yawa musulunci. Duk wanda zai kawo gurbataccen tarihi ya ce Ali bin Abi Talib abokin adawar Abubakar ne, ko Abubakar na fushi da Umar, ko Umar na fushi da Aliyu, ko Uthman na ganin kyashin zurriyar gidan Annabi, ko matan Annabi ba sa son ƴaƴansa, ko ƴaƴansa ba sa son matansa, wallahi tallahi duk gurbataccen tarihi ne na ƙarya. Gaba ɗayan su Allah ce ula'ika ba'dhum awliya'u ba'd. Wanda ko ya ce a'a makiya juna ne, ƴan adawa da juna ne, to ya karanta wannan aya. Wannan iya batawa wani rai. Kana so na ina son ka, yanzu ina ƙaunar malam sai dai ina kaunata, babu mamaki jiya na masa abun bacin rai, babu mamaki shi ma yau ya mun abun bacin rai, babu mamaki dukan ku nan in bata muku rai, babu mamaki ni ma ku bata mun rai. Wannan baya rusa ƙauna ta asali ta musulunci. Wannan tsakanin ɗa da uwa ma akan samu wannan. Ita ta haife shi ta ɗauke shi a cikin wata 9, amma kuma ya laifi ta mare shi, ta muntsine shi, yayi ihu, kuma tana son shi. Ka daki ɗanka, kuma wannan bai kore abin nan ba. Don haka idan wani ya ƙirƙiro ko ya ƙago waɗansu labarai na ƙarya ya kitsa, kar ku yarda da shi. Idan kuma wani ya kalato waɗansu zance, wata rana Abubakar ya yi fushi dangane da abin da Umar ya masa, ko abin da Abubakar ya yi fushi dangane da abin da Aliyu ya masa, ko Aliyu ya yi fushi, ko Fatima ta yi fushi dangane da wani abin da Abubakar ya mata, wannan baya nuna gaba. Abin da yake nuna wa sabawa da juna a ɗabi'a irin ta ɗan adam. Wannan ko tsakanin mace da miji, ko tsakanin ɗa da ɗa, ko tsakanin aboki da aboki, ko tsakanin kowa da kowa yana iya faruwa a duniya. Baya nuna ƙauna, baya nuna kai adawa irin yadda waɗansu suke kitsa wannan su ce adawa ce. Ubangiji ya ce ulaka ba'dhum awliya'u ba'd, kaga sashin su suna ƙaunar sashi. Wannan shine abin da ya kamata kowa ya fahimta game da sahabban manzon Allah. Sai Allah ce
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, kafirai kuma zaka samu su ma ɓangaren su mataimaka ne ga ɓangare. Ko da wannan yana yahudanci, wannan yana kiristanci, wancan yana addinin Buda, to sai ka samu suna san junansu, Suna taimakawa junansu akan ku ku musulmi. Ko da suna da saɓani a tsakankaninsu, in abin ya shafe ku ku, to za su iya haɗewa su manta da saɓanin da ke tsakaninsu. Shine ba'dhum awliya'u ba'd. Illa taf'aluhu, ku mummune in ba ku yi haka ba, in ba ku zama sashin ku na taimakawa sashi ba, na ƙaunar sashi ba, takun fitnatun fil ardi, za a samu fitina a ban kasa, wa fasadun kabir, da fasadi mai girma. Fitina a ban kasa shine ƙarfin kafirci da raunin musulunci. Fitina a ban kasa ya zanto kafiri yana da gata, musulmi baya da gata, ko da a garinsa ko da a kasarsa. Wannan babbar fitina ce. Me ya kawo haka? Rashin taimakawa junanku. Amma inda za ku taimaki juna, to shine sai a sami ɗaukakar ku da mutuncinku, sai aya ta gaskata akan ku, walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Sai wannan ayar ta gaskata akan ku, ku sami izza, ku samu mutunci, ku samu ɗaukaka. A yau duk abin da ke faruwa a duniya kenan, in ba dan goyon bayan ƙasashen musulmi ba, da America bata karya gwamnatin musulmi ta Afghanistan ba. In ba dan goyon bayan ƙasashen musulmi ba, da America bata shiga Iraki ba. Amma ta sararin samaniyar musulmi, ta kan boda ta iyakokin musulmai, Saudiya, Kuwait, Jordan, ta nan aka shigo, ta Taki, ta Iran, ta saman su, ta kasan su, ta ruwan su, aka yi amfani dan a karya Iraki. Kaga kenan mu ne muke tallafawa abokanan adawa mu su ci nasara akan mu, a madadin mu taimakawa juna dan kane farmakin su. To Allah ke jan hankalin mu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi fasadun kabir. Wallazina amanu wa hajaru, waɗanda suka yi imani suka yi hijira, sannan wajahadu fi sabilillah, suka yi jihadi dan Allah. Wallazina awaw wa nasaru, da waɗanda suka taimaki, suka tarye su, suka karɓi bakuncin su, wa nasaru, suka taimaki annabi da sauran sahabbai da suka zo garin su, ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mummunai na gaske. Me bambanci tsakanin waccan ayar da wannan? Duk ko abu ɗaya suke tabbatarwa. Tana nuna sahabbai gaba ɗaya masu mutunci ne, tana nuna gaba ɗaya mutanen kirki ne. Don Allah ce ula'ika, kaga ishara ce zuwa ga gare su gaba ɗaya. Idan kai istisna'in wani kace banda wane banda wane, kai togaciyar wani, sai ka kawo dalilin da kai togonsa. Sannan kuma gaba ɗayan su jumloli ne khabariya, jumla khabariya daga wajen Ubangiji kuma naskh baya shiga cikin ta. Don idan ka ba da labari sai kuma ka zo ka ce kuma ba haka ba ne ba, to ya zama ƙaryata kai. Ba jumal ne insha'iyya ba, jumla insha'iyya yi ko kar ka yi, wannan ake samun annasikh wal mansukh. Amma jumloli da suka ƙunshi labari ba a samun nasikh wal mansukh a ciki. Ma'ana dan ma kar masu zagin sahabbai su zo su ce ai wannan a farkon musulunci ne aka ce ulaika ba'dhum bika humul mu'minuna haqqan. Waccan ta tabbatar musu da wilayatu ba'dihim li ba'd, wannan ta tabbatar musu da imani kuma mafi cikar imani. Ba wanda ya fi sahabin annabi ƙarfin imani sai in mutum ya zama shi annabi ne. Amma duk wanda yake ƙasa da annabi ta fuskar daraja, to yana ƙasa da sahabban annabi ta fuskar falla da mutunci da kima. Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Lalle kuma suna da gafara daga wajen Ubangiji, suna da arziki mai girma. Sai Allah ce
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
Wallazina amanu min ba'du, waɗanda ku suka yi imani min ba'du daga baya, daga bayan wa? Daga bayan almuhajirin, daga bayan al'ansar, min ba'du kenan. Waɗanda suka yi imani daga baya wa hajaru, kuma su ma suka yi hijira, wa jahadu, suka yi jihadi, ma'akum, tare da ku, fa ulaika minkum. Wannan ana nufin wanda suka yi bayan as-sabiqun al-awwalun. Wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin, ulul arhami yan uwa, yan uwantaka ta jini, ba'dhum awla bi ba'dhin, sashin su ya fi kusanci ga sashi sama da kusantaka ta imani kadai, fi kitabillahi, a cikin hukuncin Allah. Lafazin kitab ana nufin hukunci. Wal musanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum, ma'ana hukumallahi ta'ala alaikum allazi awjabahu alaikum. Inna Allaha bi kulli shay'in alim, lalle Ubangiji ta'ala masani ne game da dukkan komai. Wannan aya ta ƙarshe abin da take nunawa, wato yan uwantaka ta sahabbai yan uwantaka ce ta imani, amma Yan uwantaka ta cin gadon juna sai in akwai dangantaka kuma ta jini, domin da a farkon musulunci yan uwantakar musulunci ma ana cin gado da ita, kafin wannan aya ta zo ta nuna cewa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd, wato yan uwantakar jini kuma doriya akan ta imani da ita ce ake cin gado. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure.